Gobe ban da Allah in ko ka sani mu ganka, wa ya san gobe ban da Allah. Wa ya san gobe ban da Allah, a ya sani mu ganka, wanda dai ya sani mu gan shi. Sai ka taran yau kana da hali, sai ka taran gobe babu hali, to Allah shi ya gane wannan. Haka ɗan kasuwa ka gane, ka taran yau yana ciniki.
Masu kallonmu da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa da ku, barkamu da haɗuwa a daidai wannan lokaci. Fatan alkhairi tare da jinjina na musamman gare ku masoya, muna godiya ƙwarai da gaske. Muna tare da shirin Uwar Gida ne barka da rana a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta na gida da kuma DITV Alheri Radio Kaduna. To barkamu, ya iyali, ya ƙoƙari, ya muka yi sallah, ya hidimomi? To Ubangiji Allah ya amshi addu'o'in mu, Allah ya datar da mu, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi, ya sada mu da rahamarsa. Kamar ko da yaushe, shirin Uwar Gida barka da rana shiri ne wanda yake zuwa kai tsaye daga Nage Daɗi, kuma shiri ne kuma wanda kukan turo sakonnin ku yayin da mukan tara yan uwa domin mu baiwa junan mu shawara. Kamar ko da yaushe muna tare ne da
Safiya Adam Usman.
Da kuma
Asma'u Abdullahi Abubakar.
To barkamu da kasancewa, ya sallah, ya hidimomi?
Alhamdulillah.
To yan uwa masu albarka, ina godiya ƙwarai ƙwarai da addu'o'i. Alhamdulillah na samu sauƙi, kuma ina godiya da addu'o'in ku da kuka yi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Masu bibiyan mu a ɓangaren rediyo za su turo da sakonnin su ne a namban waya 08148988667, 08148988667. Da fatan za a turo saƙonni masu ma'ana wanda za mu baiwa junanmu shawara mu amfana gabaki ɗayan mu. To sakonmu na farko a cikin shirin Uwar Gida barka da rana ke cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, barkanku da warhaka, da fatan an yi sallah lafiya. Ce dan Allah, Allah ya saka muku da alheri, dan Allah so nake ku yi kira ga iyaye don Allah akan su kula da tarbiyyar yaransu, musamman a wannan lokaci da muke ciki. Suka ce al'amura sun tsananta kuma 'ya'yan sun zama sai addu'a. Dan Allah ku bai wa iyaye shawara su dage da addu'o'i da kuma sa ido akan 'ya'yansu ganin al'amura sun tafi daidai. Sakon ya fito daga hannun Adama Musa ta ce da fatan za mu tashi lafiya. To Hajiya Safiya, me zaki ce a kan wannan wasiƙa, duk da yake da ƙarin haske dai akan al'amura, musamman kuma yanayin yadda al'amura ke tafiya? Tarbiyya abu ne mai matuƙar wahala, kuma yanzu iyayen mun shagaltu da soyayyen 'ya'ya wanda muna jin nauyin mu tsawatar ma 'ya'yayenmu. Za ki ga yara su yi abin da suka ga dama, amma iyaye na jin nauyin tsawatar ma 'ya'yansu akan abubuwan da suke tafiya. Me za ki ce akan wannan wasiƙa na Malama Adamu?
To abin da zan ce shi ne, ita dai tarbiyya dai abu ce wanda ya zama dole ga iyaye, kai ko ba ma ga iyaye ba, ko ga mutanen gari. Dole ne idan ka ga ɗa yana yin wani abu wanda bai dace ba, a matsayinka na uba ko kuma na uwa, kai ko ma baka haifa ba, idan ka ga wani ɗa yana yin wani abu wanda bai dace ba, ya zama dole ka tsawatar mishi. Domin idan ya shiryu, to kamar duka 'ya'ya ne suka shiryu. Haka kuma idan ya ɓaci, domin kuwa idan wannan ɗan da kake gani kake rainawa ko kuma kake ganin ai ba dole ba ne ka tarbiyyantar da shi saboda ba naka ba ne, idan ya ɓaci, kai da kake tarbiyyantar da naka a gida, wannan ɗan zai iya dawowa ya zo ya samu naka ya lalata maka shi. To balantana kuma kai da ka haifa da kanka. Duk wani wanda zai so maka ɗanka ya gyaru ba kaman kai ba. Saboda haka iyaye, don Allah mu ƙoƙarta, ba mazan ba ba matan ba, duka gabaki ɗaya tarbiyya ya zama mana dole ne mu tarbiyyantar da su. Domin idan suka gyaru, mu ne nan za mu ji daɗin su fiye da kowa. Saboda haka ni dai kirana musamman ma dai ga iyaye mata da mu muke rayuwa ko kuma muke wuni muke komi da komi tare da 'ya'ya.
Zaman mu lafiya wa 'ya'yanmu.
Don Allah mu mai da hankali ga 'ya'yanmu. Mata mu mai da hankali a kansu, su ma mazan haka ne. Domin yanzu al'amura kan sai dai mu ce alhamdulillahi, duk yadda kake tunanin shi ya wuce haka. Saboda haka dole mu mai da hankali. Kamar yadda kuma kika ce ne, akwai iyaye da zaki gani gaskiya kamar suna jin tsoron 'ya'ya. Domin ɗa zai yi abu,
Ai su suka fi yawa ma.
za ki ga ɗa yana yin abu, amma uwa tana jin nauyi ko kuma tana jin tsoro ta mishi magana. Har gara ma mahaifi, ƙwarai da gaske.
Kuma ita ta haife shi.
Domin wani ɗan za ki ga tana mishi magana ne ma yana mata tsawa.
Kamar ba mahaifiyar shi ba. To sai ki ga uwa wannan abin da yake sai kuma ya sa mata tsoro ne, wata kuma za ki ga wani abu ne ma ɗa yake bata ko yake kunsowa yake kawo mata. To wannan yawwa wannan abun sai tana gani kamar idan fa ta matsa mishi zai daina mata wannan abun, ko kuma yarinya za ta daina mata wannan abun.
Yana mata ihsani.
Gashi nan dai abubuwa dai iri-iri wanda dai suka shigo mana, wanda muke fata Allah ya kawo mana maganin su kuma tare da gudunmawar mu mu iyaye, domin sai mun an ce taya Allah kiyo
Bahaushe ce ya fi ka tsaya ka ce Allah gani.
ya fi ka tsaya ka ce Allah gashi nan ka duba min. To saboda haka iyaye ya kamata da mu mai da hankali mu san abin da muke. ‘Ya'ya dai kiwo ne Allah ya ba mu, kuma dole ne zai tambaye mu akan wannan kiwo da ya ba mu. To duk kuma abin da aka ce an baka kiyon shi ko kuma an baka amanar shi, kana ƙoƙari ne a ce ka kiyaye wannan abu domin ranar tambaya ka samu hujjan da zaka bayar. To musamman kuma a ce Ubangiji ne zai tambaye ka wannan amana da ya baka. To ai kana fata a ce kai ma ka je wurin Ubangiji hannunka ko kuma zuciyanka salin alin ka amsa duk abin da za a tambaye ka game da waɗannan 'ya'ya. Da fatan Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a akan tarbiyyar 'ya'yayenmu.
To Allahumma amin suma amin. A har kullum muna roƙon Ubangiji ya dace da mu. Malama Asma'u, duk da ga wani wasiƙa shi ma duk dai akan magana da take cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanku da rana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, dan Allah a ja hankalin iyaye akan 'ya'yansu, Allah ya saka. Daga Abdullahi Suleiman ne ya ce gangare Jos, ya ce daga fatan za mu tashi lafiya. Kin ga muka haɗa duka dai maganan guda ɗaya ne akan dai magana abin da ya shafi 'ya'yayenmu ne, kuma a har kullum mukan manta cewa 'ya'yan nan fa amana ne Allah ya ba mu, kuma ya ce dukkan ku masu kiwo ne, zan tambaye ku akan kiwon da na baku.
Duka guda ɗaya ne. Tabbas.
Ban san me za ki ƙara akai.
To ita magana ta tarbiyya in aka zo kanta abu ce mai mahimmanci wacce kusan ita ce kusan jigon komai na rayuwar al'umman yanzu.
Na.
Wanda abin da ya sa mutane da yawa suke ta rubuto wasiƙa duba ne da yadda suke gani a gari tarbiyya yadda ta lalace, yadda za ki ga 'ya'ya suna rayuwa. Yanzu rayuwar ta zama wani iri abin tsoro, abin a ce Allah ya wadai.
Sosai.
Wanda da iyayen da ba haka suka yi ba, kuma sun rayu da 'ya'yansu an gansu cikin tarbiyya, kuma lokacin ba ilimi mai yawa shine abin damuwan malama. Yanzu ilimi ya yawaita, kowa ana zuwa makaranta, kowa na neman ilimi, amma kuma yanzu ne lokacin da tarbiyya take ba iyaye wahala. Kamar yadda malama ta ce wata 'yar tana kula da uwar ne, yasa ba ta iya ce mata komai, ba za ta iya faɗin wani abu a kanta ba. Domin tana tsoro kada ta yi magana a kanta za ta jawo ta ce ba ku nake fita neman wa ba, in ban ka da me za a ci abinci.
Ta janye tattalin arzikinta.
To kin ga abin ya canza salo kenan da iyayen da kuma kin ga yanzu za mu iya danganta rashin tarbiyyan 'ya'yan yanzu har da rashin ɗaukan responsibility ɗin gida da iyaye maza ba su yi.
Ƙwarai da gaske.
Da iyayen da komai ta ita kawo malama, an san uban ne zai kawo kuma nashin za a ci.
An saka ma 'ya'ya da mata hidiman gida.
Amma zamani ya kai yanzu iyaye ba su iya ɗaukan nauyin gidansu. Wani gidan in kika je 'ya'yan gidan su suke ciyar da gidan har da uban kuma yana raye. Ba wai dan sun kai girman da
Kuma ba wai ya gaza ba wai girma irin ko rashin lafiya ba.
kuma ba wai dan ya ba su wani sana'a ba. Akwai lokaci na rayuwa kamar iyaye ne suna renon mu muna yara mu rene su bayan sun girma su. To amma ba irin wannan lokacin ake renon su yanzu ba.
Da dama an ce in ka tara ka ba da bashi ka biya bashi.
Wancan irin lokacin kin ga yaro ya samu ne an kai lokaci da yana aiki yana sana'a da zai iya ɗaukan nauyin gidansu, kila mace ce ta yi aure, kila mijinta na da hali, kila tana aiki za ta iya ɗaukan nauyin nata 'ya'yan ta haɗo da gidansu. Amma yanzu ba a wannan lokacin ake ba. Ana yi ne kafin lokacin. Yarinya ta tashi gidansu tun farko a wahala ake, abinci na wahala, shine farkon taɓarɓarewar tarbiyyarsu. Daga nan sai ta fara tunanin gidansu ƙawarta ita kullum in ta je ana cin abinci mai daɗi. Kin ga ta dinga barin gida kenan tun tana iya tambaya ki ce zan je gidan wance, kila ta da yau kin bige ta kin ce ke kenan kullum a gidansu, sai ta fara kwashe hijabin ta sai ta gudu bata gaya miki ba.
Ta fara bin ƙawaye.
Daga nan za ta fara lalata rayuwarta domin za ta fara tunanin ta gaji da zuwa gidansu yarinya, menene za ta ringa yi ta samu kuɗi. Shine farkon abin da yake fara tarbiyyan yake ɓata tarbiyyan 'ya'ya mata a farko. Sai yarinya ta fara tunanin ya kamata daga nan wani aka samu in yi mata wayo yana ɗan bata kuɗin da ba su kai sun kawo ba har ya buɗe mata ido za ta iya bin wayanda suka fi shi kuma masu yawa. Daga nan ta zama jarin gidan. Sai ki zo ki ga yarinya yanzu a cikin gidansu malama in ke shiga ɗakin ta ba za ki ce gidansu ba ne. So ita ɗakin nata irin na 'yan gayu ta maida shi a cikin gidan fa iyayen.
Ƙwarai. Ya koma na gidan masu hannu da shuni.
Kamar matan aure fa.
Ƙila mamanta ta tasa ma a ɗakin ta ce su su haɗe a ɗaki ɗaya. Ita wannan ɗakin nata ne saboda za ta ringa posting, kin san yanzu an zo duniyar social media haka.
Da mama da baban.
Saboda haka za ta sa a mata POP, a yi mata sabon screening, abubuwa fa malama abin mamaki har da gado.
Ɗakin wata mata auren ma bata samu haka ba.
Ko mai auren ma wata bata da irin shi, ita da take bautar Allah.
Sosai ma kuwa.
Da gado da komai za ta yi na zamani ta ajiye. Kayan abinci ita take siya a gidan. Ko taɓawa wata uwar bata isa ta yi ba, ni na ga wannan ido da ido. Kiranta ake yi Ana ce mata baki bar abin da za a dafa ba, tana kar kuma
Sai abin da take so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
a taɓa sai ta dawo, kuma ba sana'a take yi ba. To malama, ba dole tarbiyya ta yi wahala ba? Ba ki gani yanzu yadda duniya nan ta lalace? Su kuma maza abin da yake zame musu sai yaro ya fara shaye-shaye.
Mm.
Daga nan kin ga an samu lalacewar tarbiyya. Yanzu abin yayi yawa daga shaye-shaye, ba mazan ba ba matan ba. Shi namiji daga wahalar rayuwa ne, shi ma ya tashi gidan babu, bai kai ƙarfin ya iya ɗaukan nauyin kanshi ba.
Mm.
Ya ɗauka.
Sai ya je ya fara ɗan ɗauke-ɗauke ko yana bin ƴar kuna yana ɓoyewa, kila ba a biya mai kuɗin makaranta.
Tun ana rabta daga nan a je ana zuwa bola ana tsince tsince a fara tsinta na
Ya fara tsintar
Daga dama
jama'a.
ƙarfe na 150 ake aunawa a bashi.
daga nan ake fara ɗauke-ɗauke.
Daga nan waɗanda suke auna ƙarfen su fara ce mai ɗan siyo min sigari.
Mm.
Daga nan sai ya fara gwadawa. Kuma daga nan suke fara koyon zuƙan dan kwatan ma aka ce suke ɗanɗana ko?
Mm.
An ci har da kwata.
Suke jin ta ita ce ke fara bugar da su ɗin. Daga nan sai ki ga nan da nan tarbiyyar yaro ta lalace. Yanzu in kika duba irin rayuwar da ake ciki, tarbiyya ta zamo abu ne da ya zamo mai tsanani wanda yanzu lalacewan shi mai sauƙi ne. Malama, mata shaye-shaye, maza shaye-shaye, wanda abin da idan suka tashi kuma ba sun lalata yau ɗinsu ba ne, har gaban gobensu sun lalata. Duk wanda shaye-shaye riƙe mai jiki baya da tunani ma, bai da lissafin mai gobe, ya ci bai da tunani mai kyau kwata-kwata.
Lafiyan shi ma abin tsoro ne.
To wanda kuma yanzu iyaye su ma suna taka tasu rawan, kin ga na farko uba shi ya saki 'ya'yan, daga baya kuma sai ki ji yana ce maman yaranki kaza.
Sakacin ki ne, eh.
Mm.
A shi dama kin san
Shi bai ma yarda 'ya'yan shi ba ne yanzu.
Tunda sun lalace.
idan ɗa yayi kyau uba ne, in
Mm.
Sai ce yaranki,
ya lalace uwa ne.
Mm.
ba ma yaran shi ba. Shi yanzu zai ce kina kallon shi ai kika bari ya ga yaron ki can an ce yayi kaza.
Mm.
Kuma mutumin kirki ne sai ya fara faɗa ya ce ya ma fi kula da ita sama da shi. To kin ga an samu wannan lalacewar, sannan da kuma yanayin society ɗin yanzu kowa ta nashi yake yi. Yanzu da ɗan da idan yana rashin ji, kamar yarinya ce aka makota kaɗai suka ankara cewa sun ga wani ya kata ya aje ta kawai ya ƙofar gida, kila rago mata hanya yi, kila makocin ne zai zane ta.
Ƙwarai da gaske.
Zai iya kiranta har gida ya zane ta kuma ya ce ta tafi gida, kuma bata ba kowa labari ba, kuma ya mata nasiha ta ɗauka. Yanzu malama ba ma ya tsare ta ba.
Tana ma shakkan ta zo gida ta ce ga abin da ya faru.
Ya gama kallon ta ma da kyau ya tsaya ya kura mata ido, tana shiga gida ta gaya mamanta. Na sauka wane yana kallo na?
Insha Allah.
Mm.
Ya ce miki me?
Sa'idawa ba.
Sai ta baɗaɗo hijabinta sai makota.
Mm.
To aniyar ka dai ta bi ka. Abin da kake tunanin kai ma 'ya'yanka za su yi, sai ta fara nemo wasu zantuttuka. Wannan yasa yanzu tarbiyya ta zama ta mutum ɗaya. Da kin ga kowa da kowa a gari ake
Mm.
Al'umma na ƙwarai da gaske.
ma tarbiyya. Wanda ya kamata mu gyara, ka sani cewa idan ka gyara, ka gyara ma ɗanka rayuwa ne, kai ba haka iyayenka suka ma ba. In haka suka ma da baka zama uba ba. Dalilin da yasa yanzu kenan yawanci zaki ga ba iyaye ma sosai, yanzu ba iyaye. Iyaye su ne wanda suka san haƙƙin 'ya'ya su ba su tarbiyya, yanzu sai dai masu haihuwa.
Na masu karin magana suka ce kowa akwai mahaifiya amma ba kowa ke zama uwa ba.
A gaskiya ne.
Yawwa, to babu mahaifan yanzu, babu.
Akwai mahaifiya uwar ce ba kowa ba ne.
Akwai mahaifiya amma ta zama uwa iyaye babu su malama yanzu sosai. Sai wanda Allah ya tsare, da fatan kuma Allah ya ba mu iko gurin ɗaukan tarbiyyan 'ya'yayenmu.
To amma Malama Asma'u, menene mafita akan wannan yanayin yadda al'amuran suka zama yanzu sai a hankali? Ba abin da ke ban tsoro, ya ce mahaifiya ta tsuguna ta haife ta amma ita ke juya mahaifiyanta har da sauran yaya.
Sosai.
Ko kuma ki ga mahaifiya ƙwararratan ta nuna bambanci akan yaya saboda wannan tana da shi ƙila ko tana mata. Ki ga ta ƴan uwan ta ma ba sa jin daɗi.
Sosai.
Ƴan ƙannenta ko yayyenta ba sa jin daɗi.
Kuma wannan tsana kin ga yake gadon ma wa family a cikinsu.
Shin iyaye sukan manta hakan na haifar da matsala ne?
Yanzu su kansu iyayen yanzu ɗin ai su suka canza malama, shi yasa ce miki ba iyayen sai uwaye wa'inda suka haifa. A da iyayen da ba ruwansu da ɗansu wani fifikon tsakanin arzikinsu, duka ne Allah ya baka su, la'alla uwar ta fi damuwa da wacce ba ta da halin ma a ciki.
Mm.
Za ta dinga tare mai halin tana ce mata ya kamata kin ga taimaka ma wancan, kin ga kaza, sai ta fi janta a jiki. Amma iyayen yanzu malama, a gidanku sai ki kasa magana in baki da ko sisi.
In Allah ya yarda.
Ki zo gidanku ma sai har ƙanne sai su nemi su gaya miki ma kun zo ku cinye abinci, su ko masu kuɗi ba su cinye abinci.
Ƙarami ya zama shine babba.
Ko za su ci saboda su suna da shi a gidansu.
Suna kawowa kuma.
Daga nan sai ki ga irin wannan abubuwan yake sa daga cikin wannan abubuwan fa malama har su suna sa wasu ki ga sun shiga wani hali. Wata daga nan za ta tunanin ko ta halin kaka ko a gidan mijin ne ta nemi kuɗi domin ita ma ta kai irin yadda sauran 'yan uwanta suka kai a gidansu.
Mm.
To kin ga ana samun wannan bambanci tsakanin iyaye wanda ba daidai ba ne. Duk ɗan da Allah ya baka haka ya so ya gan shi, kuma la'alla mai arzikin yau ba shi ne na gobe ba, wannan da aka gani talakan ƙila shi ne zai ɗauki nauyinsu ma har ƙarshen rayuwarsu, lokaci ne bai kawo a yi ba. To mafita a wannan shine iyaye su dage akan 'ya'yansu, don yanzu tsoron 'ya'yan suke ji. Uwa za ki ga ba ta da wani abin tsoro sai ɗanta. Ba ta iya ce mai yayi.
Insha Allah.
Ba ina tunanin ko dan mu ba mu girma ba mu da 'ya'yan da suka kai lokacin ne.
Magana ma in uwa za ta yi tana kallon fuskan 'ya'yan ta ga yaya fuskan nasu yake yanayi.
Amma abin na ban mamaki malama, matuƙar uwa ta tsaya a matsayinta na uwa, uba ya tsaya a matsayin shi na uba. Ta ya ne ma zai dinga tunanin ya gaya ma ɗan shi magana ba zai yi ba? Ni abin na ban mamaki tunda dai ba wata lalura ba ce.
Abin da yake sa ɗa ya fara bijire maka in ka faɗi ya ƙi amsawa shine ka bar shi da wasu hidimomin shi da naka ne. Ko mata da miji ne, shine abin da yake sa mace ta fara raina miji. Amma matuƙar kai ka ɗauki nauyin su, makaranta, ci, shan, suturan su, waye ya isa a gidan kai magana ya ƙi amsawa?
Babu shi.
Dole kowa ya ji. To iyaye su ɗauki nauyin da Allah ya ɗaura musu akan 'ya'yansu har zuwa gejin da Allah ya ɗaura musu. Gejin ɗiya mace shine ta kai gidan mijinta, namiji kuma ya balaga ya kai girman da zai iya ɗaukar nauyin kanshi. Idan iyaye suka ci gaba da kula da wa'innan abubuwan, za a samu ci gaba a gurin tarbiyyar 'ya'ya. Amma matuƙar ɗa na riƙe da kanshi, ba wanda ya isa ya gaya mai. Musamman a halin talauci. Ba wanda zai gaya mai, abin da ya ga dama zai yi. In kin ce mai zo ka yi kaza, ba ka za, sai ya bar miki ma gidan, tun dama ba abinci ake bashi ba a gidan. Allah ya sa mu dace.
To amin ya Allah. Hajiya Safiya, za ki ga wani lokaci musamman gare mu mata Allah ya dasa mana tausayi. Domin za ki ga wani zubin namiji kamar bai da shi, sai ki ga mace ta ga ai babu, a ƙila ya saba ya bar ta tallafa mishi. Sai ki ga daga tallafawa ne sai ki ga kuma shikenan an janye. An bar ma mahaifiya yin wasu abubuwa. Kina ganin wannan na daga cikin kenan matsalolin da kan daɗa ruguza tarbiyya a cikin gida?
Ƙwarai da gaske. Idan na fahimce ki, wato shi namiji idan ya ga matan tana tallafawa sai ya janye jikin shi ya bar mata komi.
Eh, sai zai zama jiki ya zama jiki.
Eh, sai ya bar mata komi. Dole kuwa tarbiyya ta lalace. Domin su kansu 'ya'ya ai suna lura da abubuwan da ke faruwa a cikin gidansu. Idan uba ya kasa ɗaukan nauyinsu, to daga nan ma raini ma yana shiga tsakani ai. Sai ki ga wani idan ba uwan ta tsawatar ba ko kuma ta sa ido a kai, sai ki ga 'ya'ya babu yanda za a yi ma baban ya musu magana su ma ji maganan shi. Domin sun san ba abin da yake tsinana musu. Kuma ba wai ba shi da shi ba ne. Babu daban, akwai kuma ka hana daban. To wani namijin za ki ga yana da shi, mugunta ne kawai, domin kamar yadda kika ce daga farko ɗin ya shiga wani hali wanda take taimakawa. To kuma mu mata dama akwai mu da wannan tausayi.
To sai ki ji kuma yan uwa na ce mata ta cika son miji.
Ba magana son To in mata so shi waye za in mata so shi laifi ne, waye za ta so bayan shi?
San miji ne ya kai da gashi nan ya mai da ita.
Waye yake ɗaukar nauyinta? Waye ya ɗauko ta daga gidan iyayenta ya kawo ta?
To gashi ya bar mata nauyin.
To da ya bar mata nauyi ai na lokaci ne, kamar yadda kika faɗa na ce miki daga farko. Idan aka samu mugu, dan mugu ne, mugun namiji ne kawai zai irin wannan. A ce an taimaka maka daga farko, kai kuma daga baya sai ka zo ka yi butulci. Ai ya kamata a ce yadda ta taimaka maka ɗin nan, a ce kai kuma lokacin da Allah ya hore maka, ba a ce ka biya ta ba, amma ka kyautata mata. Kai kuma sai ka ɗauki abin da ya kamata ka ɗora daga inda aka fara. Kuma kowane lokaci da take maka ya kamata a ce akwai godiya a tsakaninku. Domin ko menene kake da shi idan aka kyautata maka kana jin daɗi. Duk lokacin da ta yi sai ya nuna ya ji daɗi a ran shi. Ita kuma lokacin da za ta yi ba wai za ta yi a gaban 'ya'ya ba ne, duk da dai duk komun daren daɗewa yara suna nan suna observing, suna fahimtar abubuwan da ke faruwa. Idan yauwa idan babansu ya gaza akan abubuwa, musamman sai ki ga namiji yana fada abin da zai yi, kuɗin makaranta ma ba zai iya biya ma 'ya'ya ba, kuma yana da shi.
Musamman 'ya'yan yanzu masu wayo.
Sai ya je wani wuri can yana bushasha da kuɗin shi. Ba wai ya je ya yi kyauta ko menene ba, a'a, sai ki ga dai yana yin abin da bai kamata ba, ga inda ya kamata a ce ya yi da waɗannan kuɗaɗe. Domin 'ya'yan shi ai 'ya'yan shi ne. Ko ma ba 'ya'yan shi ba, ai shi abin ya taimaka ne, to barantana kuma waɗanda ya haifa wanda ya san wannan abu mallakin shi ne kuma hakkin shi ne da zai yi. To amma kuma sai ya kasa, ita kuma ya kasa yi mata. Bayan kuma ta zo tana yi ɗin, lokacin da kuma Allah ya zo ya hore mishi sai kuma ya janye ya ce a'a, ai tunda ta riga tana yi bari kawai ya bar mata. To ta ya za a yi ko a ce tarbiyya a nan ba za ta lalace ba? Sai ki ga daga nan ne ita uwa idan 'ya'ya suna kawo mata tun tana cewa a'a babu, to ran da ba ta da shi idan 'ya'yan suka kawo ya za a yi? Ba dole ta karɓa ba, dole ta karɓa ne ta ciyar da su. Kuma sai ki ga wani namijin ma shi ma ya zo ya zauna, shi ma kuma yana cin akan wannan abin da yaran nan suka kawo a ce wai zai ci.
Sosai.
Ta ya za a yi tarbiyya ba za ta lalace ba? Domin ɗa ya san shi yake ciyar da gidansu. So duk abin da ya yi yana ganin ba laifi ba ne, duk abin da ya yi kuma babu daman da za a ce za a mishi faɗa. Akan ma me za a mishi faɗa? To bancin shi ne mai ciyar da gida, shi ne mai taimakon gida.
Ƙarfin gida.
Da fata dai iyaye masu yin wannan hali musamman ma maza ɗin, Allah ya sa su daina, su ji tsoron Allah su daina.
To amin summa amin. Ƙalubale gare mu dukanmu dai ma'aurata zan ce, ko dukanmu dai iyaye ma. Ya kamata dai mu hankalta mu sani cewa rayuwar 'yar ƙalilan ce. Duka duka idan mu ne yau ba mu ne gobe ba. Mu tuna cewa kuma akwai ranar da za mu tsaye gaban wanda ya yi mu, kuma wallahi zai tambaye mu akan yanayin da muka gabatar da rayuwar mu.
Allah ya dace da mu, ya shirya mana da zuri'a mu gabaki ɗaya. Wannan ke cewa, "Assalamu alaikum, shirin Uwar Gida, barka da rana, ina muku fatan alkhairi." Ya ce don Allah ku jan hankali ga mata waɗanda suke hana mazajensu ma'amalar aure. Sako ya fito ne daga Hali Suleiman Kaduna, da fatan za mu tashi lafiya. To Malama Asma'u, kin ji kuma wannan babu inda aka tafi. Shi ya je biya sadaki. Shi ya fita ruwa da rana da iska, ya fita wurin taɗi, ya dawo ya yi hidimomi, to kuma sai ya zamana a cikin gida kuma ya zama dodo, ya zama abun gudu.
To, mu'amalar aure ban fahimta ba.
Ma'amalar aure, lokacin da buƙatar shi ya taso gare ta, ya zo ya neme ta, sai ya zamana ya zama mata jiki, ba za ta yarda da shi ba, ko kuma sai ta gindaya wasu sharuɗa.
An ce har da wayanda suke kasuwanci dama a auren nasu ma. To, malama, wannan abu ne babba da za a ce menene aure duka da ake magana. Wannan shine muhimmin abin da ake a gidan aure. To mace ta hana mijinta ya samu gamsuwa da ita, kin ga ta buɗe mai kafofi da yawa.
Gaskiya ta buɗe ma kanta. Dan wahala zai karke a kanta.
Na farko za ta Idan ba mai ƙarfin zuciya ba ne, ta sa shi a harkar zina, domin zai fara zinace-zinace. Idan kuma ba wannan ba, mala'iku, tsinuwan mala'iku tana nan a kanta, domin duk daga lokacin da miji ya neme ki, ko ɓata rai kika yi ji ya haƙura, za ki kwana ne cikin tsinuwar mala'iku. Balantana har ki dinga sa mai lokaci, wata ma ta ce wai sai an biya ta, malama. Wasu da yawa ma sukan ce ba su da lokacin ka buƙatan su wa mazajen su sai a irin wannan lokacin. So tana ganin miji na irin halin da ba zai iya haƙuri ba, dole duk abin da ta ce ya karɓa. Kin ga wannan ya ɓata zamantakewansu, ko bayan daga baya wannan shi zai dame shi. Domin kuwa ko da a ce ya biya mata buƙatan da ta nema a gurin shi, kafin ya samu ya biya buƙatan shi a tare da ita, bayan nan ta fara dasa mai tsanarta a zuciyarta. A zuciyar shi ba ta da wani abu kuma daga baya da zai zo wanda zai ƙaunace ta. Kuma daga baya sai ki ji su suke tura takardan mijinta yanzu bai zama a gida, ya kama yawon neman mata. To malama, bai da kuɗin ƙara aure. Ke kaɗai Allah ya huwace mai, ya kuma samu dukiyar da ya iya kawo ki gida, amma ba ki iya biya mai buƙatan shi. To akan me? Wata ta ce ita kuma abin da yasa take irin wannan, so mijin ne baya gyara jikin shi. Ita shine dalilin da yasa ba ta so ya kusanci inda take.
To za ta gyara shi ko ita?
Ai malama, ba kowanne fa macen ke iya gyarawa ba.
Ta amsa sunan ta mace ba kenan, malama Asma'u.
Ko ta amsa, mazan ne su ma ɗin iri-iri ne, malama.
Amma ai kin san ba zai yiwu kai tsaye ki ce gyara ba. Sai dai ke ki bi hanyoyin da zaki bi.
Na ce mata tunda ma Allah ya sa yana cikin irin duk wani namiji da yake cikin irin wannan halin, ko me aka nema daga gun shi zai iya yi. Ko condition ɗin ta sa cewa idan dai har kana so ka raɓi inda nake sai ka yi abu kaza, to zai bi. To dan me zai zo ya nema? Shi bai ma san laifin da ya yi ba na farko, tunda ba ma dan sa shi a hanya ya fahimci yayi laifi ba ne ko wani abu.
To kin da dawo bata dai isa amsa sunanta mace ba.
Yawwa, to bata gaya mai ma alaman yayi laifi ba, kawai dai ko ta pretending tana bacci, ko kuma in ya ta hada aljanu take yi.
Bata zama macen ba kenan. Ta rako mata ko kuma mantuwan mota ne kila.
To kin ga dai irin wannan. To kin ga ba a samu gyara ba abin da ake so. Wannan abu ne mara kyau wanda nake jin shi ma wani iri. Ko da faɗa kake da miji, ba wai ana zaman lafiya ba, bai kamata in miji ya zo ya nemi haƙƙin shi mace ta hana ba. Wannan haƙƙin shi ne Allah ya bashi, kuma dole ki sauke mai shi. To dan menene mace za ta ce wai idan ma miji sai ya neme ta sai sanda ta ga dama? Wata har lokaci take sa kamar timetable na makaranta fa. In ba rana kaza da kaza ba ita saboda uzurorinta. Musamman mata irin masu fita guraren, za ta fita neman kuɗi, za ta je wani abu, wai ta dawo kuma shi ta ce mai ta gaji.
Tunda ita ta auro shi. To ai ta auro shi.
Ita ta auro shi, malama.
A to in ba haka ba, abin da ya kamata shi ya kamata ya zarsu dokokin shi ake ma.
Shi ake dokanta mawa. To kin san irin wani abu ne da ba ka iya tsallake shi, musamman ga mijin da yake da natsuwa ba zai iya tsallakewa ba. Sai kiga miji ya koma abin tausayi. Wata ta sa shi a halaka, daga nan sai kiga ya fara ɗan irin chatting ɗin nan ta waya, sai ki ji ana ta maganganu na banza, sai ya dinga ɓoyewa a bayin ɗakin ta yana waya da wata. Yana gaggaya mata maganganun da yake tunanin ta gunta zai iya samun natsuwan da ita matar ta hana shi.
Ta gaza.
To kin ga an buɗe hanyar abubuwa da dama wanda nake ganin kuskure ne ni babba a guna. Kamar kuma wannan aibi ne a gurin mace wanda bata san duk wacce ta aikata wannan, malama, haka sa ta a cikin lissafi ma akwai yiwuwar ba ta da hankali. Dan cikakken mai hankali yana lissafin abin da zai iya samun shi yau, in ya tsaya a yau kai ya tafi gaba. To irin wannan ƙofa ce da ke buɗe za ta iya bin ki har abada. Dan gaba in kika buɗe mai hanyoyin da suka buɗu, daga nan ya buɗe su, Kulle su kuma ba zai yiwu ba.
Ba zai kullu ba.
So ita zina da ke gani masifar ta wuce inda ake lissafi.
Ƙwarai da gaske.
Daga sanda namiji ya gaji ya ɗanɗano wata ran ya koyi zina. Lokacin kuma da ta dawo ko da za ta dinga bashi saman wanda yake nema, yanzu ya riga ya koyi zuwa gurin wasu.
Ya kuma gane mu'amala da mace fiye da ɗaya.
Da ɗaya, to ba zai haƙura ba. To kin ga inda ma mai mata ne sai a ce ya koma gurin wata mata. To amma yawanci wanda ke ga sukan turo irin waɗannan saƙunƙuna macen ɗaya ke gare su. To duk ran da ya fara abu ne da ba zai daina ba. Dan Allah mata mu shiga hankalinmu. Tsinuwan mala'iku ba tsinuwan mutum ba ce. Ko mutum ne ya zauna a ce ba Allah zai saka mai bai ta saka a gaba ta Allah ya tsine maka, lallai kana cikin wani hali. Bare a ce mala'ika ne yake tsine maka tun farkon dare har safiya.
Allah ya sa mu dace. Bari in je gare ki Hajiya Safiya. Shin wai ko mafiya yawan mata ba su san cewa kwanciyan aure shine aure ba ne?
Malama Khadija, duk mace ko kuma namiji wanda ta kai manzalin da ta yi aure. Kai a ce ko bata ma sani ba lokacin da kafin a kai ta gidan miji, amma da aka kai ta ɗin ai ta zo ta sani ko? So kamar yadda
Kin san wasu sukan ɗauka in je ne in mishi abinci, in mishi girki, ƙila an gamu da mai kyautata ne in wanke mishi kayan shi, in goge ko in mishi wasu
Haba malama, ka ce a ƙauye?
To, ko ƙauye ne a kwana a tashi, a kwana a tashi, a kwana a tashi
abubuwa. To abin ne sai ya rinƙa baki mamaki Malama Asma'u. Wani abin
Ta san me ta zo yi
ko?
hankali ba zai yi ba.
malama, tana sani.
Kamar yadda Malama Asma'u ta faɗa ne, kawai son rai ne, amma duk wadda take da miji, amma ita ta san hakkinta a kan shi kuma ta san hakkin shi a kanta.
A Ƙur'ani ina ya zo ma ta dafa mai abinci?
Yawwa, yawwa.
To ai haka wasu suka ɗauka.
Wane gu ne? Ina ne aka ce ta dinga mai wanki?
To ita tana tunanin kawai ta yi mishi hidimomi.
Daga nisa'ukum harsul lakum. To duka iya abin da aka dinga faɗi kenan, alamar ki san cewa shine gundarin auren.
Kuma an gaya masa an ce ku zo ku zo ta yanda kuke so,
To.
Ko da an yi kinaya an shigar da alkunya a cikin lamarin, amma an gaya miki shine ainihin almuhim a cikin auren da kika je yi.
sanda kuka so.
Ba inda aka zo aka ce ki mai girki.
So duk wani abin da za a faɗa, Malama Asma'u ta riga ta gama faɗa. Shine kawai mace kamar yadda aka wata suka mai da shi kamar kasuwanci ɗin. Shine za ki ga wata a lokacin da ya zo mata da buƙatan, to a lokacin ne za ta fara ce mishi ka tuna lokaci kaza da na ce maka kaman abu kaza?
Buri ya tashi.
Kai min abu kaza, ka ƙi kaza kaza. Lokacin da za ta fara kawo mishi abu kaza kaza, ko kuma yanzu idan har ka matsu to sai ka yi min abu kaza, ko kuma sai ka yi min alƙawarin abu kaza. To duk me yake jawo wannan? Ba ta son shi ne ta aure shi, ko kuwa ta gaji da shi ne? Idan ta gaji da shi ai babu dole. Babu dole a cikin aure. Sai ta faɗa mishi ba ta son shi, domin kawai rashin so ne yake kawo haka. Inda tana son shi babu yanda za a ce mijin da kake so a ce kuma abin da yake so kai kuma ba za ka yi mishi ba. Ni a nawa ganin kenan, kuma abin da ya kamata kenan. Mata mu ji tsoron Allah. Waɗannan maza dai sun auro mu ne don soyayya. Ba sun auro mu ba ne kawai
Kuma ya auro ne
Samun natsuwa
zo su aje mu kawai kwalliya.
don su kange kansu ga ɓanna.
Aha, ba kawai kwalliya ne kawai zo su aje mu su shigo ki ci uban kwalliya ki zauna a gaban.
To malama, in dan miji zai auro ki ne kawai ya baki abinci, me yasa bai dinga ba ƙannen shi ba? A gidanku ba a bata
Ko me yasa iyayenta ba su
Sannan kuma da yake ta zuwa
abinci ita?
ajiye ba?
taɗi, a ci gaba da taɗin mana.
Ita a gidansu ba a bata duk abin, iya wannan ne kaɗai a gidan aure wanda baka samu a gidanka.
Za ki ga Malama Asma'u akwai matan da za ki ji tana wani misali. In yi mishi kaza, in mishi kaza, in mishi kaza duk bai gani.
Me kuma yake nema?
Duk wasu abubuwa na kyautatawa kin mishi amma abin da ya zama wajibi ki bashi. Ya auro ki ne domin ya kange dangantaka da ɓanna, domin kada ya shigo da wasu cikin zuri'an shi wanda ko ya kawo miki wasu bare a ciki.
Kan shi daga
To sai ya zamana kuma ke ya auro ki ya kau da kanshi ya kaɗe fitina daga gare shi da wasu hare-hare, sai ya zamana kuma an tsumbula shi tsundum a ciki.
sosai.
Kina abubuwan da bai zama wajibi ba amma wajibi kike.
In ba ma abin takaici ba malama, daga nan miji ma ya je ya kawo miki wata lalura. Daga nan fa inda ya fara yawace yawace sai ya je ya nemo mai wata ciwon, baki je baki gani ba kina gidan. Ran da kuma kika yi haƙuri wata ran.
Kuma daga nan ne za ki fara ganin, za ki fara ganin canji, ya daina kula ki, to ya samu waɗanda yake kulawa, suke kula shi.
Sosai. Ehe, kuma matan wajen nan malama su jira suke yanda kika san damusoshi haka suke. Neman dama suke yi.
To wanda bata iya riƙewa ba sai su riƙe mata ba.
A'a, kina ma ƙoƙarin riƙewan idan kika saɓi ya kubuce miki malama, matan nan fa suna nan.
Eh,
Kowacce nan duk da ke ga suna wahala, duk wani gayu duk me duk abin da mace take ko ta ƙi ta so ita ce miki sun zama independent woman ba ruwansu da maza, ƙarya take.
ƙarya, wallahi ƙarya ne.
Wallahi ba dan kanta take yi ba, dan ta yi attracting mazan take yi.
Sosai kuwa.
To macen da ke waje tana jiran ta yi attracting mijinki, yana kina mata da shi ne ma take ta ƙwace shi, to ina ga kin sakin mata ragama.
Kin riƙe da kyau ma sai a hankali.
Ina zai yiwu? Wata fa har za ki ga lissafin ta gabaki ɗaya ko abu ne ya haɗa ta da za ta ce haba ai Allah zai haɗa mu dare zai yi.
Su sun ɗauka dare ne kawai lokacin mu'amala aure.
Ita daren ma take jira ya ta wulaƙanta shi.
Saboda ta san nan ne kawai wannan ɗin shi.
To shin ba su san cewa akwai wani tanaji da Ubangiji ya yi ga matan da take amsa kira ba?
Zai zo ya iske ta.
Na ga akwai inda ake cewa idan miji ya kira matan shi ko da tana kan tanda ne an face ta je mishi.
To shin ko ba su yarda cewa akwai hukunci ba ne ki yanke?
Ko sallah take ta nafila fa aka ce ba inda aka ce a sallah masa an ce ki yanke ta.
Mm.
Ko azumi shi yasa ba a ba mace daman fa yin azumin nafila ba, ko da mijinta fita yake wuni sai da izinin mijin, kuma ko ya bata izini saboda in buƙatar ta da dole ta ajiye.
Sai da izini. Mm. Dole ta ajiye shi indai azumin na.
To duk dan a nuna musu mahimmancin abin da Allah ya haɗa tsakanin ku, shi yasa ya ce dan ku zame musu natsuwa, su ma su zame muku natsuwa.
Mm.
To amma auren yanzu duk ba natsuwa, na yasa ki ga mazan a firgice, matan a firgice, to kowa a gigice yake bai natsu ba.
Kuma soyayya sai take inganci saboda idan babu wannan mu'amalar babu soyayya.
Ba ma soyayyar ai ita ce malama. Ko a gidan aure idan mace tana ganin yanzu a ita ce musu yawan yin kaza yana sa mace ta kaza, malama, macen da take fin zama kusa da mijinta ta fi kowace mace natsuwa, ta fi kowace kamala, ta fi kowace mace zama da soyayyar miji. Domin ko faɗa kika da miji na watanni kuka faɗa kuka raba shimfiɗa, za ki ga dukan ku ba ku da natsuwa, kuma ba soyayyar nan ta ƙare.
Kuma ta fi kasancewa kowane lokaci cikin farin ciki. Mm. Mm.
Amma ko ajiyan dare mace ta samu natsuwa da mijinta, in aka tashi da safiya yana fin mutunta ta da bata kulawa sama da idan ba hakan ba.
Mm. Mm.
Allah dai ya sa mu dace.
To amin summa amin.
Amin ya rabbal alamin.
Mata mu ji tsoron Allah, mu tuna cewa fa mazajen mu sutura ne a gare mu kamar yadda muke sutura a gare su. Allah ya sa mu dace. Bari mu je mu amshi saƙonni, idan ya so idan muka dawo shirin Uwar Gida Barka da Rana zai dora.
Mai ya haɓaka da san zuciya sai dai na dama, idan ka haƙura akwai lokaci so madubi.
Sunana Adam Abdullahi Zango, ko kuma ku kira ni da Gwaska ko kuma Ɗangata kamar yadda kuka sani. Ina kallon DITV Alheri Radio, kuma ku kasance ɗaya daga cikin masu kallon tashar DITV Alheri Radio.
So mai sa masoya cikin fargaba, ni dai alƙawar na ba zan bar ki ba. Duk kyawo na mata ba sa kai ki ba, komai za a ce min ba zan ƙi ki.
ITV Kaduna Alheri Rediyo, haske na farin wata mai haskaka duniya.
Hukumar DITV Alheri Radio na sanar da ma'abuta kallon tashar ta talabijin akan decoder NigComSat akan frequency na 12592, yanzu ta canza frequency zuwa 12730. Ga ma'abuta kallon tashar na DITV Alheri Radio, za ku iya kama ta akan kowane decoder tauraron ɗan Adam akan frequency na 12730. DITV Alheri Radio, nage daɗi goma.
ITV Kaduna Alheri Rediyo, haske na farin wata mai haskaka duniya.
Labarina, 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 oh labarina. Labarina ban yi ba, ina ka je baka ji ba, to ɗan tsaya baka yi ba, idan ka tafi ba a yi ba, halin ka ne bai yi ba.
Halinka ne bai yi ba.
Mutum da ke mantuwa, da ba shi son cutuwa, mai son yawan karuwa, mai
Mai cuta mai taimakonsa ɗan adam.
Kai kana nan fari, wani kwa yana nan baki.
Ƙwarai. Mai zuciya ta yi baka, ba ka gane shi kai tun da ba a shan ruwa. Allah kare mutunci. Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
Labarina, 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 ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina.
Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
Labarina, labarina, labarina,
Labarina ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina.
Wani na so kamar jannatu, na yarda ni da shi zan mutu, shi ma ya ce da ni zai mutu, mai ƙarya ka je ka mutu, ashe fashi kamar kwance-kwance yayya ya kashin rayuwa.
Ta kai haka abin kamar ba a rayu ba. Ya akan yi zaki yana da wa'aci ya ɗora cin kasuwa. Ya na ɗauki dutsen cikin wuta abin kamar ba zai yiwu ba. Ya aka yi dabbar da ke bisa a ce ta zo ta koma ruwa, hakan kamar bai yi ba. Ai hakan kamar bai yi ba. Su kuɗi idan ka biye alaƙar su sai ka shafe kusa. Da matsuwa sannan da yiwuwar a ce rayuwar ka za ka ci ƙasa. Mai ganin rama ta kalar zuma ka ga kai ka faɗa a ruwa. Mai hawa ka ce kar ka karkace yaudara da neman kawa. Gobe ta wuce yanzu za a ce ya kake ciki a rayuwa. Da da kai ka ce ni na hau ka ce yanzu wa ya faɗa ruwa. Hakan kamar bai yi ba. Ai hakan kamar ba yi ba. Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka,
Labarina, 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 ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina.
Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
Labarina, labarina, labarina,
Labarina ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina. Daina kuka, daina kuka, daina kuka, daina kuka.
labarina, labarina, labarina,
Labarina ban zata zai kai wannan ba. Kun ji labarina. Daina kuka barwar Allah, Rabbana shi ke ɗagawa. Allah samu dace, amin.
DITV Kaduna Alheri Rediyo. Haske na farin wata mai haskaka duniya.
Hukumar DITV Alheri Radio na sanar da ma'abuta kallon tashar ta talabijin akan decoder Nigcomsat akan frequency na 12592, yanzu ta canza frequency zuwa 12730. Ga ma'abuta kallon tashar na DITV Alheri Radio, za ku iya kama ta akan kowane decoder tauraron ɗan Adam akan frequency na 12730. DITV Alheri Radio, nage daɗi goma.
DITV Kaduna Alheri Rediyo. Haske na farin wata mai haskaka duniya.
Tuma da barkanmu da dawowa, kuna tare da shirin Uwar Gida Barka da Rana ne wanda yake zuwa kai tsaye daga Nage Daɗi Goma. DITV Alheri Radio, gidan talabijin na farko mai zaman kanta a arewacin Najeriya, yayin da muka kasance tare da Hajiya Safiya da kuma Malama Asma'u. To sakonmu na gaba yake cewa assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Ya ce don Allah so nake malamai ku janyo hankalin iyaye masu nuna bambanci a tsakanin yaransu. Ya ce sukan manta cewa hakan na jawo kiyayya da gaba a tsakaninsu, ku ba su shawara, da fatan za ku tashi lafiya. To bari in jiyo gare ki Malama Asma'u, me za ki ce game da iyayen da ke bambanta 'ya'yansu?
Eh, lallai wannan abu ne da zai iya sabbaba ƙiyayya, ba ƙiyayya ma ta wasa ba. Wannan ne zai sa ki ga yara sai su tashi suna ƙyashin wanda aka fifita ɗin a kansu. Wannan ya samo tun daga zamanin Annabi Yusuf, ba a zo ma kan nan ba.
Mm.
Kin ga ana samun irin wannan hassadan musamman idan iyaye suka fi son ka. Sai ki ga duk su kuma 'ya'yan duk tsanansu ta duniya za su dawo kanka ne. Wannan ne sai ki ga
Saboda suna kaman kai ne ka jawo.
dalilin ka ne yasa su ake ƙin ƙaunar su. Wannan dalilin ne yake ga suna neman in sabauta ka ne, in sun samu dama za su iya sabauta ka ko su kashe ka ko wani abu makamancin wannan.
Mm.
To kinga kuma ba laifin shi wanda aka nuna mawa ƙaunar ba ne, tunda shi bai ce a zo a ƙaunace shi ba. A'a, laifin ita uwar ce ko uban da yake nuna mai ƙauna. Akwai wanda zaki ga a cikin gida ana rayuwa, sai wannan ya zo ya ce a baba ba ni da abu kaza za a sai min, sai ya ƙi siya. Shi ko ɗayan yaron tun kan ma ya tambaya an sai mai, ko kuma in kun tambaya a tare sai shi a bashi.
Bai ma nema ba an bashi.
Sai a ce maka ai shi ya fi ku, me ya fi, ko da a ce an san cewa duk Allah idan ya ba iyaye 'ya'ya, dole a zuciyanta akwai wanda ta fi so.
Mm.
La'alla ko dan kyautata mata, wani ma ba kyautata mata yake ba, shine maraji a gidan, amma sai Allah ya sa ma iyaye ƙaunar shi a zuciyarsu. To akwai wannan. To na daga cikin abin da ya dace iyaye su dinga ƙoƙarin kange wannan soyayyar a zuciyarsu ko tsakaninsu da yaron, amma kar su dinga zahirantar da ita, su bayyana ta a fili yadda sauran 'yan uwan za su fahimta. So abu ne da bayi da daɗi, kuma kana jin abin wani iri a zuciyanka bai da daɗi.
Mm.
Ko da ba wai ƙauna fa mai zafi ba, bare kuma in ta zo ta yi zafi irin komai shi ake mawa ku ba a muku. Wani ko da ƙarami ne su suka girme shi. Sai kiga abin ya zo ya dami sauran 'yan uwan shi, su zo su tsane shi, shi kuma zai zama bai da sukuni ma a cikinsu. Bai isa ya zauna da 'yan uwan shi cikin kwanciyar hankali ba, domin duk suna tunanin an fi ƙaunar shi, ko zama suka yi ta lissafin wai shi kaɗai, shi waye shi da ake mai haka. Wannan yasa na tuna wani lokaci, ba ma wata ƙauna ta nan da nan ba fa malama, na ce ma mama na ta ban 30. Sai ta ce min ba ni da canji. Na ce to, zuwa an jima sai ƙanina Ma'aruf ya zo, sai ta bashi 50.
Bai tambaya ba ma.
Shi ya ce ta bashi 50 sai ta bashi. Sai abin ya zauna min a zuciya. Na ji raina ɓaci, na dinga ɓata rai ranar irin ni aka ƙi ban 30 shi a bashi 50.
To ake 30 ne ba canji.
Sai da can an jima dai mai na ce kai dama in ba a son ka an tsane ka a sanya za a yi da kai. Ya ni zan ce a ban, ni in ce ki ban ba ki ban ba, amma da ke Ma'aruf ne ya ce ki bashi sai kika bashi. Kin ga dai ƙanina ne, amma sai na ji to duk me ni za ta hana ni shi ta bashi.
Ba daɗi. Mm.
Wanda da ban faɗi ba kuma zan ci gaba da kallon shi da abin.
Kuma ke ƙasa da abin da ma ya nema kika so.
Ashe kuma wani lokacin ne da na ce ta ban ba kuɗin. Shi kuma sanda ya zo karɓa, shi ya zo da kuɗin ma ya kawo mata 300, sai ya zo ya ce ta bashi 50. Yanayin duk ban san sun yi ba. Amma da iya zuciyata kawai ta nuna min ni ba za ta bani ba ne saboda shi sai ta bashi. Sai ta ce min to ina da shi, sai na ce ai ma da na tambaya ni baki ban ba, sai ta ce min ai ba ta da shi lokacin, shi ya kawo mata 300 da ya karɓo.
To Allah ma ya sa mai fahimta ne sa ta za ta yi miki bayanin.
Yauwa,
Ai wata uwa ba za ta yi bayanin ba, za ta ce na haka na ga dama.
Sai ta ƙyale ki ki je ki ta.
in yi abin da ni ma in je in ja, sai kuma in ta jin haushin shi, ai ina jin kamar ta fifita shi ne a kaina.
Eh.
To wannan fifiko yana haddasa gaba tsakanin 'ya'ya da yawa da yawa, kuma yana sa a ji ba daɗi. Wata ran za su iya ganin bayan shi ko kuma su dinga ganin cewa kamar uwar ba ta ƙaunar su. Wannan na daga cikin abin wasu iyaye, wasu 'ya'yan ma ba sa kula da iyayensu saboda irin haka. Kila tun ba da ma sun girma ba, tun da yarinta ta fifita ƙananan.
Tun suna yara to ai sun fi riƙe abun ma.
To bayan ta fifita wani sai sun zo girma, kila su yanzu suke da hali su ce wanda ta mawa shi ya mata. Ai damuwa din bata mana ba shi take mawa. Ko baban ne su ce ai dawa ne yake zaɓa mu ya ɗauka ba za mu yi abin kirki ba saboda bai ƙaunar mu, to mu yanzu Allah ya ba mu, don haka wanda ya mawa shi ma ya mai. Duk irin wannan yana ka ba daɗi gaskiya. Da fatan iyaye za su dinga gyarawa gaskiya. Ko mun son ka da ɗanka ka ɓoye shi a zuciyanka, idan abu ne kama na gaba ɗaya da zai zahiranta a ido, ko kayan sallah ne malama, ya zaki ma wannan kala huɗu ki ma wa'incan biyu?
Tunda baka isa ka raba soyayya ba dama. Eh, to amma wasu za ki ga in manyan ne ba a damu da eh
In ƙananu ne yauwa ba damuwa, amma yara kusan kansu ɗaya gaba ɗaya, sai a cire wani guda ɗaya sai ki ga shi duk komai nashi yana zama kaman yana samun ƙari akan abin da ake. Kila kuna zuwa makaranta kuna da yawa a gidanku ba a ba ku kuɗin break, kuma ba wai dan shi ne ƙarami ba. Sai kawai mamanku ta zaɓi wani guda ɗaya shi ta dinga bashi ₦10 yana kashewa. Za ku dinga jin abin na taɓa, kuma in ba su faɗi ba za su tashi da wannan gaban a zuciyarsu.
sosai.
Yana sabbaba gaba ba ta wasa ba a tsakanin 'ya'ya. Yana sa musu ƙyashi da hassadan wannan bawan Allah. Ba su son ci gaban shi kwata-kwata. Irin haka ne sai ki ga tun da yarinta ma ba a girma ba hassada ta fara shiga tsakaninku. In an sai mai slippers ɗin da an ɗauke ido su je su tsinka su sa a kwata. To so shi maman take so ta siya mawa. To don haka ba kuma za su bari ya rayu da shi ba, kin ga hassada ya shiga tsakaninsu.
Gaskiya.
To wannan ba yi da kyau gaskiya, iyaye su gyara, su dinga ɓoye wannan ƙauna ta mutum ɗayan nan a zuciyarsu. Su dinga ƙoƙarin saisaita su a tsakanin 'yan uwan junansu gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
To amin ya raba da Safiya, me za ki ce game da wannan?
Wannan abu ne da yake faruwa ƙwarai da gaske, yake faruwa a zahirance ma kuwa.
Ya zama ruwan dare.
Kuma yana faruwa ta ɓarayi daban-daban. Za ki ga ta wani gefen sai ki ga inda ake nuna wannan bambancin, sai ki ga ta ɓangaren ko mace da namiji 'ya'yan.
Mm.
Wani ɓangaren kuma sai ki ga shi kuma ko kuma uba yana nuna na can ɗakin da na nan ɗakin.
Mm.
Wani kuma a cikin ɗakin ne ma.
Ɗaki ɗaya ne.
Eh, wani kuma sai ki ga a'a a ɗaki ɗayan ne amma kuma yaran sun ma riga sun girma amma kuma Allah ya ɗaukaka wani. To wanda ya ɗaukaka ɗin nan fa to shine kuma zai zama sarki a cikin family ko kuma a cikin wannan ɗaki. Ko da abu mara kyau ne yake yi ba za a taɓa ganin wannan abun ba. Saboda kawai shi dai yana da kuɗi, duk abin da ya yanke kuma shi ne. Sannan kuma soyayyan ma da ake nuna mishi ta fito fili, suna nuna cewa Waɗancan fa da ba su da shi kamar su kuma sun zama bare. Sai kuma ta wancan ɓangaren da na ce miki ana nuna bambanci wurin 'ya'ya mata da 'ya'ya maza.
Mm.
Tabbas ya ma yi yawa wannan.
To za ki ga 'ya'ya mata, musamman mu iyaye mata, ko da sallah ne ko wani sha'ani, sai ki ga 'ya'ya mata musamman da sallah mace sai a mata kaya kala biyar.
Mm. To ai kin ga su 'yan ƙyale-ƙyale ne dama mata.
To kin gani, idan aka samu wani namiji mai haƙuri, dan ana samu, ko ni a ɗakina ina da shi yaro namiji, Allah ya sa mishi wannan zuciya ne ko kuma haƙuri ne, da kanshi ma za ki ga yana cewa wance ba a yi mata kaza ba, ba a mata kaza ba.
Mm.
Wallahi shi ba za ki je yana faɗa yana cewa shi me yasa ba a mishi ba, shi dai ita ɗin dai a yi mata.
Mm.
To amma kin gani wannan ba kowa ne kuma ke da wannan ba. Za ki ga wasu suna jin haushi.
Abu za ki ga ma 'ya'ya guda biyu wata in aka sai abu ɗaya irin halinka kenan ko kuma a'a an kawo ne ka sai ɗaya tashin hankali ya faru.
Yawwa, to balantana kuma biyar nan biyu. Yana ma zaune, 'ya'yan suna zaune ga baki ɗaya, sai ki ga ana wancan ba a siya mata kaza ba, ɗan kunnenta kaza, ai saura abun hannu, saura agogo. Shi ko yana zaune iyakacin an mishi riga da wando, in ya samu takalmi, hula ma sai da ƙyar, sai gilas, sai agogo, yana faɗa kai dala kai ka cika mene, kai namiji ne, ina ruwanka da kwalliya, kaza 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 kaza.
Mm, sai gilashin ido. Mm.
To kin ga duk waɗannan abubuwan yana sa ma 'ya'ya ƙiyayyen junansu. Haka kuma a cikin ɗaki sai ki fifita wani. Idan wani ya zo ya tambaya, kamar yadda malama Asama ta ce ya tambaya abu kaza, sai a hana shi, amma wani na shigowa. Kuma lokaci za ki ga uwa ba wai tana yi fa ne fa da saninta ba.
Biyu ba.
Dole ne fa idan Allah ya baka abu guda biyu, ba ma 'ya'ya ba, ko abu ne guda biyu, dole ne fa ɗaya sai ya fi shiga ranka. To amma ba a ce kuma ka nuna ba. Dole ne ka ɓoye wannan abun a cikin zuciyarka. Akwai mai kyautata maka, wani ɓangaren za ki ga mai kyautata wannan shi kake so, wani kuma sai ki ga wallahi mai ƙuntata maka nan shi Allah ke
Dole ne wannan.
Shi ke shiga zuciya.
sa maka soyayyar shi. To sai ki ga sauran 'ya'yan suna cewa in ma abu ne da dai wane ne, ko kuma to ku gaya ma wane mana shi ya je ya tambayo mana. Ai idan shi ne ya magana yanzu nan za ku ga mama ta yi mana abu kaza ko kuma baba ya yi abu kaza. To waɗannan abubuwa gaskiya suna sa ƙiyayya a tsakanin 'ya'ya. Da fatan iyaye gaskiya za mu hankalta, mu san wani abin da muke yi ba abu ba ne mai kyau. 'Ya'ya mu muka haife su, kuma tarbiyya ya dace a ce mu muke ba su tarbiyya ga baki ɗaya. Soyayya ma mu nuna musu. Allah ya san cewa dole kin fi son wani, to amma kar ki nuna. 'Ya'yan nan gabaki ɗaya ke kika haife su. Don Allah iyaye mu yi ƙoƙari mu cire waɗannan abubuwa, domin muna haddasa ma 'ya'yanmu ƙiyayya ne wanda za su tashi har girman su, har 'ya'yansu ma. Domin in suka girma haka abin za su dinga nuna ma 'ya'yansu ai gidan wancan ba gidan da ya kamata a ce suna mai da hankali ko kuma suna zumunci da su ba ne kaza kaza. Ko ba su fito suka nuna musu a aikace, za su dinga nuna musu wancan gidan fa ai ba gidan da za a yi zumunci da su ba ne, su ma ba su nuna kaza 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 ba. To tun farko kuma iyaye mu muka jawo wannan abu. Da fatan iyaye za mu hankalta mu kiyaye.
To Allah ya datar da mu ya ba mu ikon kyautata ma iyalanmu gabaki ɗaya.
Amin ya Allah.
Suna na Nusaiba Abubakar Mai Yasin, ina ma shirin uwar gida barka da rana, fatan alkhairi, Allah ya ƙara basira. To Allahumma amin summa amin Nusaiba. Wani suke cewa assalamu alaikum, sunana Fatima Adam daga Kwara, ta ce don Allah ku yi jan hankali ga iyaye, musamman iyaye mata masu munana kalamansu akan 'ya'yayensu. Ta ce bakin iyaye dafi ne, musamman uwa, sai ki ga idan ɗa ya saɓa wa mahaifiya sai ki ji kai tsaye tana an Allah ya yarda sai kaza ya faru da kai, ko sai kaza ya faru da kai, ko kuma abin da kai mun sai an maka mafi shi, ko kuma Allah ya sa yanda ka sa na ɓacin rai ke ma a sa ki ko kai ma a sa ka ce. Don Allah ku yi musu nasiha saboda daga baya su abin zai dawo ya dama.
Subhanallahi.
Fatima Adam ne daga Kwara, ta ce da za mu fatan za mu tashi lafiya. Hajiya Safiya, ina tare da ke har yanzu, me zaki ce ga iyaye masu wa'innan ɗabi'a?
To Allah ya shirye su, domin wannan abu kan da suke ba abu mai kyau ba ne.
To amin summa amin.
'Ya'ya ma baka ma yi musu baki ba, yaya suka ƙare? Barantana kuma a ce kai da kanka ne kake tsine musu, kake aibanta su, kake wulaƙanta su. Ko ɗan wani ne yake yin abu, ka yi mishi fatan alkhairi, ka yi mishi fatan shirya, barantana ɗan cikinka. Ni gaskiya na taɓa ganin matan da idan tana da 'ya'yaye, kuma 'ya'yan ba wasu manya ba ne, ƙanana ne za a ce ne ko kuma 'yan madaidaita dai haka. Idan ta nemi abu a cikin ɗaki, akwai yara kuma a gidan. To amma idan ta nemi abu a cikin ɗakin ta bata gani ba, sai ta fito tsakar gida. Ban ga abu kaza ba, duk wanda ya ɗaukan mu Allah ya tsine mishi, Allah ya kaza kaza. Sai a ce mata a'a, to kin sani ne ko a cikin ɗakin ki, ko a cikin ɗakin nawa ne ma.
Ban cire ba kuma ban yi kaza kaza ba, ko a cikin ɗaki ban yafe ba, ai ba wani ba ne, ba neman mu akai ba, ni na nema abina, saboda haka duk wanda ya ɗaukan min ya ɗaukan ma kanshi kaza kaza kaza. To wannan abu ba abu ba ne mai kyau. Bakin uwa dafi ne ga 'ya'yayanta. Kowane lokaci ya kamata a ce muna sa ma 'ya'yanmu albarka ne, ko ɗanki bai miki abin da zaki sa mishi albarka ba, ki sa mishi. Barantana kuma a ce kuma ya zo ya ce ya ɓata miki rai. Idan ya ɓata miki rai, yi mishi fatan shiriya da shi da sauran 'ya'yan musulmai gabaki ɗaya da 'ya'yan kowa da kowa ma, ki musu fata, domin kamar yadda aka ce ne, ke kina zaune kina ganin kamar ke naki shiryayye ne, to wani fa yana nan fa a wajen ɓataccen nan da kike zagi ko kike menene zai iya dawowa ya ɓata naki. To barantana kuma da kanki kin ɓata, ya zo ya addabe ki, sannan ya zo ya addabi wasu, wasu kuma su ringa cewa ai kamar yadda kika ɓata min rai ke ma haka za a ɓata miki.
Mm.
Kenan ke ma kin ɓata ma naki kenan a baya, tunda har aka zo ana ɓata miki.
Tun daga shi kina kukan ke ma aka.
Eh, kina nuna cewa kenan abin da kika yi ke ma shi ake miki. Saboda haka mu dai iyaye, musamman mu mata, don Allah mu ringa kiyaye harshen mu akan ƴaƴayenmu. Kowane lokaci idan ɗa ya ɓata miki, yi mishi fatan shiriya. Allah ya shirye shi, abubuwan nan da yake yi mara kyau Allah ya sa ya daina, ya dawo hanya madaidaiciya.
To amin summa amin. To Allahumma amin summa amin.
Da fatan
Ƙalubale gare mu iyaye, Malama Asma'u.
To akan
Na ga dai kayi addu'a ma yaya na bakin.
ya aka ƙare malama, bare ka haɗa da zage-zage.
Ya ce to Allah wai Bahaushe ya ce wai Allah ya albarka ma in yi yawa abin ka bincika ne, bare kuma Allah ya wadare.
Akwai kuma wanda za ki ga kaman ko lalurar su ce irin hakan malama. Ba wai don ba su da sani ba fa, suna da sani, sun sanya bakin yake.
Mm.
Wanda daga baya ko bayan sun yi kaji ma sun ce, sai daga baya ki ce musu ai ɗazun bai kamata ki ce kaza ba. So sai gaba a yi ta ce yaushe kuma na ce, dan dai a ce kuma ka yi wani abin kuma ta ce ɗin fa malama. To kin ga irin wainan tsine-tsinen ma 'ya'ya.
abin ya zama
Wata ba za ta ce inda kika wulaƙanta ni Allah ya wulaƙanta rayuwarki.
Mm.
Allah ya wulaƙanta rayuwarki, uwa ta ce ma 'yarta haka.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Malama komai daren daɗewa ta wulaƙanta.
Mm.
Tabbas.
Wannan kamar biyan bashi ne sai ta biya insha Allahu.
Mm.
Ko ki ji uwa ta ce so da ɓacin rai ya ta ɓata mata rai ta mata kaza, ta ce mata Allah ya miki abin da kika min, zai mata ninkin shi.
Mm. Mm.
So shi bakin uwa ba yi da shamaki ne tsakanin shi da Ubangiji. Shine yasa idan iyaye suka dinga ce malama albarka albarka na har ka mutu sai ta bi ka.
Mm. Insha Allah.
Ko ba su raye sai ka ga wannan albarkan. To haka ne idan suka tsine ma 'ya'yansu. Wata za ki ga wai cikin ɓacin rai ne take gani tun yaro yana ƙarami. Za ta ce mai ɗan banza, wannan ɗan iskan yaro ɗan kaza. Malama ɗan iska, Ubangiji yana duban mu ne da abin da yake muke rayuwa da shi.
Mm.
Idan ka ce ɗan iska, ai mun ka ce za a ce iska daban ɗa daban. Amma Allah yana duba zuciyoyinmu ya san me muke nufi da ɗan iska.
Mm. To ai akwai ɗan da ya ce ma uwa, ya ce to tunda ni ɗan iska ne a daina shaƙan mun uwa.
To kin ji?
Ya yi da shi ɗan iska ne amma tana shaƙan iskan, ya ce a daina shaƙan mishi uwa.
To amma to ai ita uwar ba tana nufin wannan iskar ma take magana ba. Shi kuma Ubangiji yana duba me ke zuciyarmu ne.
Lalatacce. Mm. Mm.
A irin gureren mu na Hausa kowane gari da irin yaren su, wani gurin in kika ce ɗan iska abin da ke nufi lalatacce ne.
Mm.
To kuma zai lalace ɗin. Wasu da yawa malama 'ya'yansu sun lalace ne ta sanadin iyayen. Lokacin kuma suke kuka su ce an sa masa hannu. To ko kafa ba wanda ya gamu da ke bare ya zuru ya shigo ya sa miki hannu. Tuntuni ta ɓata 'ya'yanta da kanta da bakinta. La'alla lokacin Ubangiji bai jiyo ta kansu ba ya batta ya mata talala.
Mm.
Sai ta manta da wannan abubuwan da ta yi. Sannan sai Allah ya sa kuma ki ta ganin abubuwan da kika yi ta cewa.
Sai kuma abu ya zo ya dame ka daga baya.
Sai ta ce yara duka kowa sai ya tashi mutumin kirki, sai ya zo ya canza rayuwa, sai ya kama kaza, sai ya kama kaza.
Kuma ita ta canza su.
Duk bakinta ne malama. Wata sai ta ce in ka mata laifi kamar ta aike ka ne ka tafi titi, ƙila sai ka ƙi dawowa. Akwai uwar da ta aiki yaronta ya siyo mata abu. Malama sai ya tafi gurin masu hayan keke. Kin san yara da ɗan keke da ake su ɗan je su yi zagaye su dawo.
Mm.
Da ya dawo bai dawo da wuri ba har ranta ya ɓaci irin aka ɓacin ranta ɗin ma fa kaɗai aibu ne a gun ɗanta.
Mm. Sosai da sosai.
Bare har ta furta wani abu.
Mm.
Sai cewa ta insha Allahu titi ne ajalinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga sai an manta an zo
Kowa ya sha.
Hasbunallah.
an yi an wuce gurin. Wata ran titi zai yi ajalin shi.
Mm.
Ko yaya ne da ƙyar ya mutu a ɗaki ba a titin nan ba.
Mm.
Domin addu'a ce ta yi Allah ya karɓa.
Mm.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ka shirya da bakunan mu.
Amin dan ya rabbi.
Ubangiji Allah ka ɗora mu a bisa tafarki madaidaiciya. Allah ka shirya da mu, ka shirya mana da zuri'an mu gabaki ɗaya.
Amin amin.
Iyaye ya kamata mu hankalta mu sani cewa duk abin da muka shuka shine za mu girba. Allah ya sa mu dace. Duka duka da muka zo ƙarshen shirin Uwar Gida Barka da Rana na wannan lokaci, sai idan mai kowa da kowa mai kowa da komai ya ara mana lokaci, a madadin da kuma
Safiya Adam Usman.
Asma'u Abdullahi Abubakar.
to jinjina na musamman ga abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar da kuka gan shi, Khadija Muhammad Ino ke cewa mu tara sati mai zuwa idan mai duka ya kai mu.
Wa ya san gobe ban da Allah ‘yan kuka ‘yan wa ya san gobe ban da Allah.
Ma'assalam.
Ya san gobe ban da Allah a ya sani mu ganka wanda dai ya sani mu gan shi. Kana da hali sai ka taran gobe babu hali, to Allah shi ya gane wannan. Haka ɗan kasuwa ka gane, ka taran yau yana.